الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yardar Allah mun sake haɗuwa a masallacin Anas bin Malik a nan birnin Bauchi yau 24 ga watan Jumada Ula, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana shekara 1444, wanda kuma shine 18 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da karatun Al-Muharrar fil Hadith na Muhammad ibn Abdulhadi, Allah ya masa rahama, a darasi na 30 da 41. Ba ku manta ba, mun yi darasi na 40 daidai a jami'ar ATBU ranar Juma'a. Don haka yau da yardar Allah za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Inda muka tsaya nan ko shine mun karanta hadisai gaba ɗaya da suke cikin babin wanka, kuma mun yi sharhin su daidai gwargwado bayan fassarar su. Abin da ya rage shine fa'idojin da ke cikinsu. A cikin waɗancan hadisai tun daga na 124 zuwa na 127 mun je da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda uku, Nana Aisha da Nana Maimuna da Nana Ummu Salma, Allah ya ƙara yarda gare su duka, suka gaya mana siffar wankan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai a aikace ko kuma karantarwarsa akan yadda ake yi, wato a bayani kenan na baka. A cikin hadisin Nana Aisha mun ji ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi wanka yakan farawa da wanke hannunsa, sannan ya yi tsarki da hannun hagu yana zuba ruwa da hannun dama a kai, sannan ya yi alola irin alolarsa ta sallah, sannan ya ɗebi ruwa ya sa yatsunsa a cikin kansa ya dirza, ta da idan ya ɗebo ruwa ya zuba a kan ruwan zai tsaya ba zai zuba ba daga kan gashinsa, sai ya wanke kansa sau uku, ruwa yana isa har zuwa tushen fatar kansa. Sannan bayan wannan sai ya wanke sauran jikinsa. Bayan ya gama ne kuma sai ya wanke kafafunsa. Haka na Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta faɗa a cikin hadisin farko. Hadisi na biyu na Maimuna ta ce ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi sallama ruwan wanka na janaba. Da ya zo sai ya fara wanke hannayensa sau uku ko kuma sau biyu, sannan ya sa hannunsa na dama yana ɗebo ruwa yana zubawa akan na hagu yana yin tsarki. Sannan daga baya, bayan ya gama, sai ya buga hannunsa a ƙasa ya goge hannun a ƙasa, yana zuba ruwa yana cuɗa hannun a ƙasa sosai. Ta ce bayan haka sai ya yi alola. Bayan ya gama alola sai ya zuba ruwa a kansa sau uku yana cuɗawa, sannan sai ya wanke sauran jikinsa. Bayan ya gama wannan sai ya matsa daga inda yake ya wanke ƙafafunsa guda biyu, sannan sai ta kawo masa tsumma ko kyalle ko tawul don ya goge jikinsa da shi. Sai ya ce a'a, ta bari, bai karɓa ba. Sai ya sa hannunsa yana yarfe ruwan da yake jikinsa da hannunsa, ba tare da ya sa tsumma ya goge ba. Hadisi na uku na Ummu Salama, ta ce ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da idan ta zo yin wanka na janaba ko na haila, shin sai ta warware kitsonta don ita tana kitso? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, a'a, ba sai kin warware kitsonki ba, matuƙar za ki zuba ruwa a kanki ya ratsa gashinki har ya taɓa fatar kai, to ba sai an warware kitso ba. Hadisi na huɗu na ƙarshe shine wanda Nana Aisha ta ruwaito cewa wata ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Asma, tana tambayarsa akan yadda mace za ta yi wankan haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, idan za ki wankan haila za ki fara amfani da ruwa da sabulu ko kuma ruwa da magarya, wanda wannan dakakken ganyen magaryan da shi suke amfani a madadin sabulu a wancan lokacin, saboda tsarki da tsafta, musamman idan akwai najasa mai ƙarfi kamar jini idan za a wanke, to haƙiƙa wato ganyen magarya idan aka kaɗa a ruwa to yana da ƙarfi wajen fitar da dauɗa da kuma dukkan ƙwayoyin cuta da ake iya samu daga abubuwa masu ƙazanta da tsanani. Don haka sai suke amfani da shi a matsayin sabulu. Sai ce mata ki yi amfani da shi ki fara tsarki a farko, saboda jinin da ya taɓa ki, ki wanke da wannan ruwa da sabulu ko da wannan ruwa da sabulu na ganyen magarya. Sannan daga baya, bayan kin yi wannan, sai ki tabbatar kin wanke kanki sosai. Sannan daga baya in kin gama wanka, to ki ɗauki auduga ko wani ƙyalle da aka sa wa turaren almiski, sai ki goga ki yi tsarki da shi. Wannan zai sa duk wani sauran abin da ya rage na ƙazanta ko na najasa ta haila ko warinsa da ya rage na jinin, to wannan abin da kika sa na turaren almiski shi kuma zai kau da shi. Wannan mata ta ce, ya Rasulallah, bai kake nufi da in yi tsarki da shi, kamar yaya zan yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kunya ya ce mace, subhanallah, na ce ki yi tsarki da shi. Sai na Aisha ta sa baki saboda ta saka ya abun, ta ce ke ana nufi inda jinin ya taba sai ki kawo wannan turare na almiski da kika sa da auduga ki goga a wurin. Kin gane? Shi kenan sai ta gane. Don haka sai ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akan wankan janaba, wancan wankan haila ta tambaye shi. Sai ita ma ya koya mata irin yadda wannan wankan yake, bambancinsa kadai shine shi bai ce ta yi amfani da sabulu da za ta wanke ba, tunda babu wani abu na najasa kamar jini. Don haka Nana Aisha a ƙarshe take cewa Allah wato madalla da mata idan irin matan Madina ne, saboda su duk da masu kunya ne, amma kunyar su ba ta hana su neman ilimi da yin tambaya akan addini. Wannan shine abin da muka je a cikin waɗannan hadisai guda huɗu. Waɗannan hadisai sun karantar da mu ne wato yadda ake yin wanka gaba ɗaya. Sai dai kowane hadisi ya yi ƙarin bayani sama da abin da hadisin baya ya faɗa. Hadisin na Aisha ya faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanka a aikace yadda ta ga yana yi. Hadisin Maimuna ma ta faɗi yadda yake yi, amma ita tana da ƙarin bayani na wasu abubuwan da Nana Aisha ita a nata bata faɗa ba. Daga ciki ita Nana Maimuna ta ce Annabi sallallahu bayan ya yi tsarki sai da ya goge hannunsa a ƙasa. Nana Aisha bata faɗa ba. Nana Maimuna ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wanke ƙafafu ɗin nan, sai da bayan ya gama wankan sai da ya matsa daga wurin da ya wankan ya koma gefe, saboda yana wanka a ƙasa ne ruwa yana ɗiga daga ƙasa yana ɓata masa ƙafa, don haka sai ya koma gefe Bayan ya yi alolan ya zo shafan kai da kunne, sai ya tsaya ya ci gaba da wankansa. Wanke kafa sai ya bari sai da ya gama kafin ya wanke kafa. Ko kuma da ya wanke kafar, amma sai ganin cewa ruwa ya ɓaɓɓata masa kafa, sai ya matsa daga wurin ya je gefe kafin sai ya wanke kafar karo na biyu, sai zama shine na ƙarshen abin da ya yi. Ita na Aisha ma ta ce ya wanke kafa a ƙarshe, amma bata ce ya matsa daga inda yake ba. Sannan na Maimuna ta ƙara da cewa ta ka masa tawul akan ya goge jikinsa, shi kuma sai bai karɓa ba. Da muka ji hadisin na Ummu Salama, shi kuma muka ji bayani akan mace mai kitso idan za ta yi wanka, shin akwai buƙatar ta warware kitsonta? Wannan wanka sawa'un na haila ne wanda ke samuwa a wata sau ɗaya, ko na janaba wanda zai iya maimaituwa. A cikin duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba kya buƙatar ki warware kitsonki, matuƙar ruwa zai ratsa gashinki ya je taɓa fatar kanki, shikenan ba sai kin taɓa kitsonki ba. Wannan ya nuna mana yadda musulunci ke goyon bayan mace ta zama tana da yawan kwalliya, kuma ba sai ta ɓata kwalliyarta ba, saboda yadda kitso yake da ɗan wahala a wurin mata kafin a yi, kafin a tsefe, da kuma kafin a samu makitsiyar da za ta iya mai kyau. A ce koyaushe in za ta yi wankan tsarki sai ta warware, a akwai wahala. To shari'a ba ta ɗora muku wannan ba, ba sai kun warware kitson ku ba, kawai idan dai ruwa zai ratsa to shikenan. Sannan mun ji matar da ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wanka, kuma ya karantar da ita yadda wanka yake. Duk hadisan da muka je a baya sun yi magana akan wankan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yi ne, shi kuma kaga wankan janaba ne kawai yake yi, wankan haila mata kaɗai ke yi. To sai aka samu mace ta tambaye shi yaya ake yi, sai yi bayani da bakinsa akan yadda ake yi, sai ka hada da wancan, sai ka hada duka, sai ka samu fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, Annabi sallallahu alaihi sallama ya ba da muhimmanci sosai wa tsarki, musamman tsarki daga alhadathul akbar, ta yadda Annabi sallallahu alaihi sallama da kansa ya karantar da wanka bayan Allah ya yi bayani akan wanka hatta tagtasilu, sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya faɗi yaya ake wanka da bakinsa kamar yadda ya koyar da Asma bintu Shakal, sannan ya yi wanka da kansa kuma ya sa matansa suka gani saboda mu su gaya mana domin muhimmancinsa. Inda ba don muhimmancin wanka da muhimmancin tsarki a wurin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wannan irin kunya tasa da irin daraja da mutuncinsa ba zai sa matansa su tsaya su riƙa kallon wankan kuma zo su gaya mana yadda yake wanka ba. Ba wani ɗaya cikin mun nan da mahaifiyarsa za ta zo ta gaya masa yaya babansa yake wanka. Amma mu saboda gata da Allah ya mana, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk darajar nan tasa, saboda darajar mu ta ta'allaka ne da darajarsa, daga darajarsa muke ɗosana. Don haka shi yasa shi sai a gaya mana komai yadda yake yi, saboda yawan yadda muka yi irin nasa shine yawan yadda za mu yi daidai. Wa in tuti'uhu tahtadu, sai zama biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ko ta ina ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama gatan muminai a waje, ya zama gatan su a masallaci, ya zama gatan su a wurin tafiya, ya zama gatan su a masallaci, ya zama gatan su a cikin gida, har a banɗaki za a leƙo a gaya musu ya yake yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine gatan muminai a komi, shi yasa ba mu da wanda ya fi shi, alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Kuma shi yasa zai koyar da baki, sannan kuma zai koyar a aikace. Ai da guda ɗaya ta yiwu ya isa kamar yadda yake a waɗansu abubuwan. Wani abun in yayi da aiki ya isa, wani abun in yayi da baki ya isa. Amma wannan ka dubi at-tahara wajen alola da muka bayar a baya da sallah, zai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, kuma yayi ya ce ayi yadda yayi. Komi duk abubuwa masu muhimmanci, aikin hajji, rukunan musulunci, duk haka yake yi. Amma waɗansu abubuwan da ba su kai waɗannan girma ba, aiki kawai za a ga yayi sai a ce ya zama sunna. Wani magana kawai zai yi sai a ce ya zama sunna. Wani zai ga ana yi ne bai hana ba sai a ce ya zama sunna. Amma abubuwa masu muhimmanci irin wannan, Sai Annabi sallallahu ya faɗa kuma sai ya yi da kansa, ya ce a faɗi abin da aka ga yana yi. Allah ka ƙara salati da salama gare shi. Fa'ida ta biyu ita ce koyarwa a aikace shi ya fi sauƙin ganewa kuma shi ya fi yawan fa'ida sama da koyarwa a magana kaɗai. Shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abu mai muhimmanci sosai, bayan ya faɗa da baki sai ya koyar da yadda ake practically. Wannan na faɗa ne saboda yana da kyau dukkan abubuwan da suke da muhimmanci irin wannan, kamar tsarki, to a rinka koyar da su a aikace. Malami ya zo yi wa yara alola a fili. Sannan in za a koyar da yara wanka, a kawo ruwa, ba malamin sai ya kwaɓe nuna wa yaran yadda ake wankan ba, amma ya gwada musu ya yawan ruwan, ya kamata a aje, ya ake ɗiba, ya ake wanke wuri kaza, ya ake kaza. Yana da kyau ya zama ana irin wannan karantarwar. Uwa ta sa ‘yarta yadda ake wankan haila, ta nuna mata, ta ce gaya mun yadda ya kike wanka. Ba dole ba ne sai sun shiga ban ɗaki ta ce mata ta yi a gabanta, a'a, ta ce ta ga ya kike mun, ya kike yi. Ina fata an fahimta. Duk koyarwa idan an yi da aiki to ya fi muhimmanci sama da wadda za a yi da baki kaɗai. Haka kuma ya kamata malaman islamiyya su riƙa karantar da yara sallah a aikace. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu gane duk abin da Annabi sallallahu ya a aikace, to idan aka zo karantarwa a bashi muhimmanci sama da abubuwan da ake karantar da su kawai da baki, wanda aiki ba dole sai an gani a ido kafin a san yadda za a yi aiki da shi ba. Shi yasa ina fatar in Allah ya sa mun je kitabus sala, abinda muka tsallaka ba mu yi ba a lokacin umdatul fiqhi, da yardar Allah mun zo babu sifati sala a aikace za mu yi insha Allah. Mu kawo katon abu mu ajiye wanda za mu hau kai ana ɗauka kowa yana gani, saboda abin da mutane suke kwafsawa da yawa in ka zauna ka kalli da ana alola dai alhamdulillah mun yi alama an gani anan, duk da cewa ban kawo buta ban kawo wacece ba, amma dai ina tsammani abin da muka nuna a fili muka miƙe a tsaye kowa ya gani. To amma idan muka zo sallah ita ta kai yadda sai mun hau kan wannan teburin ko a kawo wani, saboda mutane su ga. Malamai da yawa sun yi irin wannan, amma ba kowa yake mai da hankali yayi ba. Dole sai mun yi ta yi, kowa in ya karantar yayi ya nuna wa mutane a aikace, musamman ruku'u da sujada yadda mutane suke yi. Idan an tashi daga ruku'u ko sujada yadda mutane suke yi, zaka ga mutane suna barin sunna da yawa. Wani ma da gani ka san cewa ko kai aka baka alƙalami da takarda zaka ce bai da sallah, amma haka zai iya tashi ya tafiya kan iya da shi. Kuma wani lokaci zaka ce zaka yi ta yin nasiha, wanda za ku yi sallah kusa da shi ka ce an gama za gaya masa, kafin ya gama sai ga wani ma a gefe shi ma sai ka rasa wa za ka faɗa, ka rasa raka a ɗaya kafin ka yi sun tashi sun tafi abunsu. Kuma inda za ka ce za ka yi nema za ka gyara wanda yake bayan ka shi ma ba daidai ba, na gaban ka ma ba daidai ba, wannan ma haka haka, to ta ina za mu je? To haka lalle muna buƙatar mu mai da hankali wajen ƙara ƙaimi wajen karantar da mutane tsarki da sallah a aikace, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a aikace. Fa'ida ta uku ita ce wannan wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a gaban iyalansa ne, kuma suna gani. Ka ji ta ce ya ɗebo ruwa yana tsarki da shi, ya yi kaza, ya nuna cewa ya halatta ma'aurata su nuna al'aurarsu ko su bayyana al'auransu ga ma'abotansu a tsakaninsu. Mace tana iya bayyana da al'aurar ta mijinta ya gani, namiji yana iya bayyana da al'aurarsa matarsa ta gani ba tare da yana wani nuku-nuku ba. Na fata an fahimta. Kuma ba aibi ba ne don mace ta ga namiji yana tsarki ko miji ya ga matarsa tana tsarki, kamar yadda ta ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ga yana zuba ruwa wa yaghsilu farjahu bi shimalihi. Fa'ida ta huɗu ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sauran mutane ne, duk da cewa shi mai tsarki ne, amma idan alhadathul akbar ya same shi, shi ma fa ya zama yana da hadath, kuma shi ma sai yayi wanka. Na fata a fahimta. Kuskure ne masu ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yayi janaba in yayi wanka mustahabbi ne. A'a, da shi da al'ummarsa duka ɗaya ne anan. Na fata an fahimta.
Inda za a ce ba dole ba ne, da wata rana sai wankan, sai ya yi sallah da janabansa, sai ce ba matsala. A'a, duk lokacin da janaba ta same shi sai ya yi wanka. Don haka hukumuhu hukumu ummatihi, hukuncinsa da na al'ummarsa duka ɗaya ne a nan. Don haka shi ma in ya shiga cikin yanayi na rashin tsarki, shi ma yana ɗaukan kansa bai da tsarki. Shi yasa muka karanta a hadisan baya, idan yana janaba baya ma karanta Qur'ani. Ali ibn Abi Talib ya ce yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuba, duk wani halin da yake ciki yana iya karanta Qur'ani, amma idan yana janaba baya yi. To kaga nuna shi ma in yana da janaba bai da tsarki kamar yadda kowa ma yake. Ina fata an fahimta. Wato wannan muna faɗa ne saboda da yawa daga cikin mutane suna ɗaukawa sai ka yi mubalaga ne kafin a ce ka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? In ka tsaya a nassoshin ma na daidai din, gashi ka faɗi gaskiya, gashi baka wuce gona da iri ba, gashi baka yi guluwi ba, kuma ka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba gwaninta ba ne ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkinsa ya sa ko rashin tsarki ya same shi yana da tsarki. Wannan ai kame kame ne, wannan bai kai har haka ba. Ina fata an fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam taba hayyan wa mayyitan, lakinnahu basharun kasa'iril bashar. Qul inna ma ana basharun mithlukum. Don haka yusibuhu ma yusibu ummatahu min alhadath. Idan hadasi ya samu mutum sai ya yi tsarki, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka ne. To amma kuma baka cewa don haka kuma ya zama kamar kai in kana da hadasi ka zama mai ɗan rabin daraja. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Tehran kana au muhdithan fa innahu fi tamami wato sharafihi wa makanatihi sallallahu alaihi wasallama. Shi darajarsa da kominsa baya raguwa, ko yana da janaba ko yana cikin hadasi ko yana wane ne, darajarsa tana nan, ba irin yadda kai in kana ciki kai kuma darajar ka ta ragu ba. Ina fata mun fahimta. Shi ne inda bambancin yake, amma tsarki kowa ma zai yi tsarki. Fa'ida ta gaba ita ce wankan manzan Allah sallallahu alaihi sallama a cikin wannan hadisan da muka ji, in ka tace su, idan kana so ka yi a cike ka samu lada cikakkiya, to yana da matakai guda 10 ne. Haka Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Al-Mughni, ya ce alkamilu ya'ti fihi bi asharati ashiya. Idan kana so ka yi wanka cikakke irin wannan na sunna, to ka yi abubuwa guda 10. Na farko, anniya. Lokacin da zaka fara, ka kudurta a zuciyarka cewa wannan wankan da zaka yi wankan ibada ne. Ya bambanta da inda wankan zuwa aiki zaka yi, ko wankan jin sanyi, ko wankan tsafta, ko wani wankan da ba na janaba ba. Ina fata an fahimta. Me ya bambanta su shine a cikin zuciyarka. Zaka da ka zo zaka fara, ka kudurta niyya a ranka cewa wannan wankan wankan tsarki ne. Idan bai zo ranka ba, ka manta, sai da kai wanka ya ka tuna ai kana da janaba, da wancan wankan baka tuna na janaba ba ne kai, to sai ka sake wankan. Ina fata an fahimta. Mataki na biyu shine at-tasmiya, ka ce bismillah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba duk lokacin da zai yi abu zai ce bismillah. Dan iskalin da yake ciki a nan guda ɗaya ne, shine mun karanta a baya cewa ba a kiran sunan Allah idan ana cikin banɗaki. To amma kar ku manta, ana ambaton sunan Allah a zuciya. Don haka nan abin da malam yake nufi shine a ranka kamar yadda kai niyya, to a rankan kuma sai ka ce bismillah, amma kar ka furta da harshenka. Na fata an fahimci wannan. Abu na uku shine ghaslu yadaihi thalathan, sai mutum ya wanke hannayensa sau uku. Saboda kafin ka fara wanka sai ka wanke hannunka sau uku kafin ka fara tsoma ruwa, tsoma hannunka a cikin ruwa idan a cikin buɗaɗɗen abu ne. Ko ma a menene za ka yi wanka, ka fara wanke hannunka sau uku. Wannan shine mataki na nawa? Na uku. Mataki na huɗu shine ghaslu ma bihi min al'adha, shine mutum ya yi tsarki. Duk abin da yake jikinsa wanda ya taba shi na ƙazanta, sai ya fara yin tsarki ya wanke shi tukun. Wannan shine mataki na nawa? Na huɗu. Mataki na biyar, alwudu, sai mutum ya yi alola cikakkiya yadda ya saba yin alolar sallah. Mutum ya ga dama ya wanke sau ɗai-ɗai, mutum ya ga dama ya wanke sau uku uku, amma da yadda ka saba yin alola, kaga uku uku ka saba, to ita ma ka yaka. Mataki na nawa kenan? Na biyar. Na shidda, wa yahfi ala ra'si thalatha hasayat, sai mutum ya Wato ya ɗebi ruwa ya wanke kansa sau uku. Wanke kai sau nawa? Sau uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya wanke yakan sa hannunsa a jiki haka, sai duddurza kan ta yadda in ya ɗebo ruwa ya zuba sai ruwan ya zauna. An gane ko? To kai ma sai ka yi haka. Bayan ka gama alwala sai wanke kai. Shine mataki na nawa? Na shida. Zaka zuba ruwa ka wanke, ka cuɗa, ka sake zuba ka cuɗa. Mace da take da gashi da yawa haka za ta sa hannunta da hannunta a jike, sai ta tabbatar ta ɗan jijjika cikin kan, sannan sai ta ɗebi ruwa ta zuba, sai ta bubbuga ya shiga, ta sake yi sau uku. Ruwa ya taɓa ko ina, ka ji shi ya taɓa fatar kanka, shikenan. Ba kawai ka zuba ya gangara ta saman gashi ya zuba ba, wannan bai yi ba. Mataki na nawa kenan? Na shida. Mataki na bakwai, ya fi dulma'a ala sa'ir jasadi, sai mutum ya kwara ruwa a jikinsa, duka sauran jiki ya samu ruwa. Shine mataki na nawa? Na bakwai. Na takwas, yabda'u bi shiqqihil ayman wa bidalki badanihi wa yadluku badanahu biyadihi. Shine sai mutum ya zama ya fara da ɓangaren dama kafin hagu, yana yi kuma yana cuɗawa. Wannan shi ma sunna ne. Shi wannan cuɗawan ba wajibi ba ne, amma yana daga cikin abin da ya cika shine ka riƙa sa hannunka. Idan ka ɗebi ruwa, an ce za ka wanke duka jiki, wannan yayi. To amma mataki na gaba shine a cikin wanke jikin ka fara da dama tukun, daga sama kuma ake farawa. Ka riga ka wanke kanka, sai ka zubo ruwa zuwa wuya, zuwa ina, zuwa hannu, zuwa ko ina har ƙasa, sannan ka sake zubawa ka wanke nan ɓangaren. Ina fata an fahimta. Mataki na nawa kenan? Na takwas. Na tara kuma shine wato na tara shine yadluku badanahu biyadihi, shine cuɗawa. An fahimta? Na takwas shine farawa da dama kafin hagu. Na tara shine mene? Shine ya zama ka sa hannunka kana cuɗa, musamman wuraren da ka san ta yi ruwa ba zai iya shiga cikin sauƙi ba, to sai ka sa hannunka ka taɓa, ka zuba da ruwa, ka tabbatar da cewa ruwa ya ratsa ko ina. Na nawa kenan? Saura nawa? Na 10, wa yantaqilu min mawdi'i ghuslihi fa yaghsilu qadamai. Sai mutum ya tashi daga inda yayi wanka, sai ya matsa gefe kafin sai ya wanke kafafunsa, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. An fahimta ko? Idan wurin da ka yi wanka baya bukatan ka matsa, dama mai yiwa akwai silifa a kafarka, sannan ka yi wankanka akan wurin da ruwa yana gangarawa bai taba ka ba, to wannan a inda kake ba sai ka matsa ba, sai ka wanke kafafunka a ƙarshe. So da duk yadda kai dai da kai wankan nan, dattin sama ne ya dawo ƙasa, to kafarka sai zama ita ce ta ƙarshe, sai zama da ita ka gama. An fahimta? Wannan shi ne mutum ya cika matakai guda 10, in ji Ibnu Qudama. Ya ce amma a cikin wannan yana da kyau, mustahabbi ne mutum ya zama ya kula da batun tsefewa. An gane ko? Wajen tsefe kai ɗin nan mutum ya sa hannunsa, sannan idan gemunsa ma yana da kaurin da ruwa ba zai iya shiga ya ratsa ba, to mutum ya sa hannunsa ya tsefe ta yadda zai tabbatar ruwa ya shiga irin wadda aka yi wa kai. An fahimta? To wannan shine mutum ya cika wanka na sunna kenan. Fa'ida ta shida ita ce wanka ɗin nan da ka ji ana magana, wanka ta shari'a, sawa'un wankan janaba, wankan haila, wankan juma'a, wankan wane ne, duka inda wanka ne na shari'a, har da wankan gawa, yana da siffa guda biyu ne. Akwai sifatu kamal, akwai sifatu ijza. Sifatu kamal, siffar cikakkiya. Sifatu ijza, siffa ta wadatarwa. Siffa cikakkiya ita ce wadda ta dace da yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabi waɗannan matakan saboda ka samu lada. Sifatu ijza shine kai wanda ya wadatar amma baka gama cikawa wanda zaka samu wannan mustahabbancin na duka ba, amma abin da kai ya isa. Na fata an fahimta. Don haka sifatu kamal shine wannan da muka faɗa mai matakai guda nawa? 10. Sifatu ijza shi kuma shine abin da ya ƙasa da haka. Mafi ƙaranci daga ciki shine ka kwara ruwa a kanka, ya fara tun daga sama, ka durza kan, ya tabbatar ruwa ya shiga. Sauran gangan jikinka, ko da baka dirza ba, ka buɗe hannun ruwan ya shiga ko'ina, ka buɗe ƙafafunka ruwa ya shiga ko'ina, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina, ba inda ruwa bai isa ba, shikenan ka gama wanka. Saura wuri, saura abu ɗaya ne kawai Wanda irin wanda ya wancan shi ya samu, kai baka samu ba. Ina kenan? Kurkuren baki da ina da shakan hanci, shi ne kawai abin da baka samu ba, saboda shi mai alola ya riga ya yi. Kai kuma yanzu da baka yi wancan ba, baka yi ba, to kawai sai ka ɗebi ruwa, sai kurkure baki, sai ka shaƙa hanci, sai ka yi waje abunka. Kuma in ka je kana iya sallah a haka. Kuna fahimta? In ba ku manta ba, mun faɗa cewa idan wankan janaba ne ko wankan haila mutum ya yi da niyya, to wannan wankan da shi ma za a iya yin sallah ko da ba a yi alola ba. Wannan alolar da ake a cikin mustahabbi ne, saboda tana cikin sifatu kamal ne. Ana fahimta ko? Ba ta zama cewa wajibi ba ne. Haka mutum yana fita zai iya zuwa yi sallah, amma idan daga baya wani abu na karya alola ya same shi, wannan sai ya sake, sai zama alolar ta karye da take ƙunshi a cikin wankan nan, amma wankan yana nan. Na fata an gane. Don haka sai mutum ya fito waje sai ya yi alola, ko kuma ya alolan a ciki, ko kuma ya jira in lokacin sallah ya yi sai ya yi alola, amma dai wanka hakan ya samu. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce wato mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wannan matar cewa ta yi amfani da sabulu na magariya. To wannan ya nuna mana cewa ya halatta mace da za ta yi wankan haila ta yi amfani da sabulu. Shi wani amfani da sabulu, a kula, ba ana nufi a kaɗa sabulu ko omo a cikin ruwa sai a yi wanka da shi ba. In aka yi haka wankan bai ba, domin ruwan ya zama ba ma'un tahirin mutahhir ba. Na fata an fahimta. Amma akwai waɗanda dole su yi amfani da wani abu, Izal ne ko me sunan Dettol, kai Dettol ko wani abu da suke iya sawa wanda zai zama yana kashe ƙwayoyin cuta, ko kuma sabulu da za a kaɗa. To mace za ta iya kaɗa irin wannan a cikin wani abun da za ta yi amfani da shi, ruwan wankan kuma yana gefe ko kuma yana famfo, sai ta ɗauki wannan abun da ta kaɗan ta yi tsarki da shi, irin yadda Annabi sallallahu ya koya wa wannan matar. Sannan daga baya kuma sai ta zuba ruwa sai ta yi sauran wankanta. Shine ma'anar amfani da sabulu. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ya nuna cewa ko kai ne yanzu za ka yi wankan janaba ko za ka yi wankan juma'a, kuma kana so ya zama shine wankanka na zuwa aiki, wankanka na fita waje, wankanka na zuwa aji, kuma ga janaba, sai ka haɗa duka biyu. Ba dole ba ne sai ka ɗebo ruwa a buta daban da ruwa a boket daban, wannan na janaba, wannan kuma na, ba sai ka haka, ya yi gwaranci da yawa. Ina fata an fahimta. Kana iya ka ɗauko ruwanka lokacin da za ka fara wanka, idan ba wankan janaba za ka yi ba, kana zuwa ne sai ka fara goga sabulu. Me kake yi a farko? Ai sai ka jika jikinka. To wannan jika jikin da ka saba yin, sai ka jika jikinka ko ina da niyyar wankan janaba. Na fata an fahimta. Lokacin da ka zo za ka fara, sai ka fara duk ruwan da ka ɗiba sai zama kana wanke jikinka ne da niyyar wankan janaba, sai zama ko ina ya samu ruwa, ko ka yi sifatu kamal ko ka yi sifatu ijiza. Kana gama wannan, ka gama wankan janaba, sai ka ɗauko sabulunka yadda ka saba, sai ka yi wanka da sabulunka isasshe, ka yi wankan janaba, daga baya kuma ka yi wankanka na tsafta. Ina fata an fahimci wannan. Kar mutum ya ɗauka dole sai ka ware, ballantana kuma wanda zai amfani da ruwan da zai zuba a shawa daga sama ko wanda zai riƙe a hannunsa. Shikenan, wannan da ka zuba a jikinka na farko sai zama wankan janaba, sauran wanda zai zo daga baya sai ka sa sabulu sai ka yi. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce mun ji cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ba sai ta warware kanta ba idan tana da kitso. Mata ku gane wannan. Ko gawa ce ta mutu ba sai kun mata tsifa ba kafin ku mata wanka. Ballantana ke da kike da rai, ke da zaki iya ki zuba ruwa da kanki. Ku daina yawan tambaya akan wannan, ba sai kun tsefe kanku ba. Idan dama kina so ki tsifa kina iya yi, amma ba a sa ki ba, bai wajaba ba. An fahimci wannan da kyau? Ke dai ki zuba ruwa ki tabbatar ya isa ko ina a kanki. Fa'ida ta gaba ita ce Nana Maimuna ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mindil ya goge jikinsa da shi, sai bai karɓa ba. Sai malamai jumhur Duk da akwai saɓani akan wannan maganar, jumhurin malamai suka ce wannan ya nuna cewa abin da ya fi shine bayan ka gama alola ko bayan ka gama wanka, to wannan ruwan da yake jikinka ka bar shi ya bushe a jikinka, kar ka sa tsumma ka goge. Na ce abin da mai ya fi, amma ba laifi ba ne, ya halatta idan ka sa tawul ka goge, ya halatta idan ka sa tsumma ka goge, ya halatta idan ka yi alola sai ka sa rigarka ka goge. Saboda hadisin da Ibn Majah ya ruwaito daga Salmanul Farisi, Allah ya ƙara yarda gare shi, hadisi ne hasan in ji malamai da yawa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama alola, fa qallaba jubbata sufin kanat alai, annabi sassa ya sa wata alkyabba, wannan alkyabba tasa ta wanda aka yi ta da cotton ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya abin nan sai ya ɗauka sai ya goge fuskarsa bayan ya gama alola, sai ya goggoge ruwan fuskar kafin daga bayan shiga sallah, fa masaha biha wajhahu, sai ya ɗauka ya goge. Ya nuna cewa ashe ya halatta a gogen. Akwai waɗansu riwayoyin da suke nuna annabi sallallahu alaihi yana da wani handkerchief ma a gida da ya ajiye, wanda shine da ta ka masa yanzu nan. Shi yasa wasu malamai suka ce a'a, babu wani laifi don ka goge jikinka. Suka ce wancan riwayar shi Ibnu Qudama ya kakkawo su a cikin Almuguni cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan hankicin wanda da shi yake goge jikinsa, shi yasa ta ce fa ataituhu bil mindil, sai na zo masa da wannan abun goge jikinsa nan, wannan tawul din. To annabi sallallahu alaihi a nan sai bai karɓa ba, sai suka ce annabi bai karɓa ba ne ta yadda wani lokaci dama zaka ga mutum ya wanka sai ya sa tawul, wani lokaci kuma bai ga daman ya sa tawul ba. Idan ana zafi in mutum ya wanka yana son ruwan ya dan zauna a jikinsa, ta yiwu dalilin da yasa kenan annabi sallallahu alaihi ya haka, amma ba wai don ya fi a ce baka goge ba. Wasu kuma suka ce a'a, tun da dai bai karɓa ba mu bar shi akan cewa an fi so kar a gogen, amma idan ka goge babu laifi. An dai fahimta? Haka a taƙaice dai goge jiki da tawul ko da tsumma ba laifi ba ne kuma ba a hana ba, amma wannan hadisin ya nuna an ba annabi sallallahu alaihi wasallama a nan wurin sai ya ce ba sai ya goge ba. Don haka kai ma in ka bari baka goge ba ka yi daidai. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, Nana Maimuna ta ce na kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan wanka, bayan ya gama wanka na kawo masa tawul. Wannan ya nuna cewa lallai a musulunci mace ce mai hidima a gidan miji, kuma in zai yi wanka ita za ta kawo ruwan wanka, kuma in ya gama wanka ita za ta kawo tawul, in an gama ita za ta miƙo man shafawa, in ta miƙo kuma ita za ta shafa. Yau ai sunan kenan ko? Yawwa, in za a yi ta ai gaba ɗaya. Don haka mata, abin da ya samu kawo wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da malamai ke kawowa cewa yajibu alal mar'ati khidmatu zawjiha, ya wajaba akan mace ta yi aikin gida, hidimomin cikin gida naki ne. Ko da a ce kina da mai aiki a gida, akwai abubuwan da sun zama wajibi sai ke kaɗai. Wannan aikin akwai wata da za ta miki mai aiki? Dole sai ke da kanki. Don haka ko ke ce shugabar ƙasa a ƙasar ku, mijinki kuma ɗaya daga cikin wato talakawanki ne, in aka dawo gida shine mai gida, kuma wallahi haka zaki kawo tawul, yana mayar ba na so kawo ɗayan. Allah ya kyauta. Shi yasa yake ƙayatar da ni sosai lokacin da naga ana hira da shugabar ƙasar Tanzania ta yanzu, wannan matar wadda ita ce ta uku ma a cikin matansa. Shine ake tambayar ta aka ce to ke musulma ce kuma kin ce ke kina alfahari da aurenki, ya kike yi da ga aure kuma ga shugabanci? Ta ce mutum miliyan 35 ɗin nan na Tanzania suna ƙarƙashina, ni kuma ina ƙarƙashin mai gida. Shikenan magana ta ƙare. Aka ce har yanzu yana baki umarni kina yi? Ta ce har girki ina yi har yanzu. To ai lada ake nema ko? Yawa, an je ofis an dawo kuma sai a nemi aljanna a cikin jihar. Fa'ida ta gaba ita ce bai halatta ba wa wani musulmi kunya ta hana shi sanin wani abu a addini, ko menene abun kuma ko shi wane ne, namiji yake ko mace. Kunya ba uzuri ba ne ga jahilci.
Kuma dole ne ka sani ko a wurin wane ne, ko a wurin ɗanka ne, ko a wurin matarka ne, in dai baka sani ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ballantana yanzu hanyoyi na sani suna da yawa, ba sai ka je inda kake jin kunya ba. Ta waya ma za ka iya waya ka yi tambaya, wani bai ma san kai waye ba. Duk yanda al'amari ya kai, karka yadda ka ce kunya ce ta sa baka san wani abu kaza ba. Saboda Nana Aisha ta ce ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'hunna al-haya'u min at-tafaqquh fi din. Ta ce kunya bai hana su neman ilimin addini ba. Kuma duk kunyarka a wannan zamanin ba za ka kai zamanin da ba. Duk kunyan zamanin da bai kai na lokacin sahabbai ba. Duk kunyan sahabbai waɗanda mata a lokacin suna daga cikin waɗanda suka fi kowa kunya a tarihin duniya. Amma kaji za ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ya ake wankan janaba, ya ake kaza, saboda ba a kunya a irin waɗannan. Inna Allah la yastahyi min alhaq. Fa'ida ta 12 ita ce an ce kar kowa ya ji kunya wajen neman ilimi, amma kai in ka zo karantarwa kuma ka riƙa lura da cewa kunya fa tana nan a addini. Idan mutum ya daure shi bai ji kunya ya cire kunyan, to kai kuma zaka bashi amsa ka nuna alaman ka girmama kunya, shine kai kuma ba za ka facce ka magana haka ba. Shi yasa Annabi sallallahu, shi yasa waɗanda suke karantarwa dole su riƙa kulawa da nuna alama ta karimci irin na addini, da nuna alama ta kinaya irin yadda Allah yake a cikin Alƙur'ani, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it. Kaga ai wannan kalmomi ne, aula mastumun nisa, duk kalmomi ne na kinaya. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce aula mastumun nisa'a ma'anahul jima' walakin Allah karimun yukanni. Sai dai Allah yana da karimci, shi yasa Allah yake alkunya in ya zo magana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji daga cikin siffofinsa shine yana da kunya, matuƙar kunya. Yana jin kunyan bawansa ya daga hannu ya sauke a zero, Allah bai biya masa buƙata ba. To kai ma ya kamata ya zama ka siffantu da wannan siffa in kana karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire kunya. Mace ta zo tana tambayarsa ya ake wanka, ya ake tsarki. To amma shi kuma dole ya gaya mata, amma fa kunyan nan tasa tana nan. Zai yi koiwa yanda za a gane, amma ba zai ajiye maganar kunya ba. Kaga in wani ne irin an tambaye shi sai ya faccaka abin da za a watse da dariya a wurin, ita kuma matar ta yiwu ta ji kunya ita mai tambayar. To abu ne, wuri ne na dakewa, ba wuri ne na wasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki ɗauki auduga ko kyalle ki sa almiski sai ki yi tsarki. Ta ce ya zan yi tsarkin? Ita da gaske take bata gane ba ne, tana da matuƙar kunya, amma ba ta so ta tashi a wurin, ba uzuri ba ne ta tashi bata gane ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya faɗan sama da haka ba, sai ce subhanallah, ta yi tsarki. Ai ko hakan da yayi za ta gane cewa magana ce wanda ya kamata gane me yake nufi. To sai Nana Aisha ta mata bayani don ka gane cewa kunya tana nan. Idan shi almajiri ya daure ya yi, to kai kuma kai ma sai kai kuma karka jefar da kunyan gaba ɗaya ka ce ai yayi rashin kunya, kai ma bari kai irin nasa. Ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. Wannan nasiha ce ga da yawa daga cikin masu karantarwa, wanda zaka je a cikin karantarwansa zai faɗo wani abu babba haka na batsa da zaka ga daga baya ya zo ya ta jawo cece kuce. Ya kamata ya zama muna kiyayewa, mutane da yawa suna sauraron mu, kuma a sama da kowa kuma Allah yana sauraron mu. Don haka Allah yana da kunyan da bai kamata in kana magana a kansa, kana wakiltarsa, kana wakiltar annabinsa, kuma bakin ka ya buɗe komai zaka iya faɗa ba. Ya kamata ya zama akwai alamar kunya da girmama addini, da girmama Allah, da shari'arsa ce kake karantarwa, da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sunnarsa kake karantarwa. Musamman ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanka, kaga ya kamata ka zama akwai ladabi da zai sa mutum ba zai ɗauki abun magana ce abun wasa ba, babbar magana ce wanda ya kamata akwai girmamawa da kunya a ciki. Jama'a mun fahimta? Hadisi na gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب التيمم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي، ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة. متفق عليه. وروى الإمام أحمد من حديث علي: وجعل التراب لي طهورا.
Barakallahu fik. Malam ya ce babu tayammum. Wannan babi ne da za mu shiga sabo bayan mun gama magana akan wanka, sai kuma ya kawo babu tayammum. Alaƙar da ke tsakaninsu ita ce Allah ya ce a yi alola kuma da ruwa ake yi. Allah ya ce a yi wanka kuma da ruwa ake yi. Kuma idan ba a yi wanka ko alola ɗin nan ba, bai halatta ba a yi sallah. Don Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Don a baya ce la taqrabu sala, kar ku yadda ku kusanci yin sallah sai kun yi wanka. Don haka sai zama babu ruwa. To wannan babi zai gaya mana badal, madadi, idan babu ruwa ya za a yi. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan babi zai nuna mana ga ruwan amma ba za ka iya amfani da shi ba. Ko dai ruwan bai da tsarki, bai cika sharuɗan da za a iya amfani da shi wajen tsarki ba, ko kuma saboda kai ba za ka iya amfani da ruwan ka sa a jikinka ba saboda wata cuta. Duk waɗannan dalilai suna sa ya zama ba za a iya alola ba ko kuma ba za a iya wanka ba. To amma saboda muhimmancin sallah cewa dole sai an yi a kowane yanayi, sai Allah ya samar mana da madadi. Ina fata an fahimta. Me ya faru? Zamanin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito tafiya tare da sahabbansa, tafiya ce ta yaƙi. Sai suka tsaya a wani wuri a ci zango. Wannan wurin da suka tsaya ba wuri ba ne mai ruwa, za a tsaya ne a ɗan huta, daga baya sai a ƙara gaba domin a je a samu ruwa wanda za a yi alola a yi sallah. Wannan wurin da aka tsaya sai wato wani abin kayan ado na awarwaro ko abin wuya da Nana Aisha ta karɓo aro take ado da shi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zinari ne, sai ya ɓata. Nana Aisha sai ta fara kuka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma bai son ganin kukan Nana Aisha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a tafi ba sai an nemo wannan abu. Sai aka fita yawon nema. Sahabbai suka yi ta nema, aka yi ta bincike, aka yi ta nema ba a samu ba. Ƙarshe dai har aka fidda rai cewa ba za a samu ba. Lokacin sallah kuma ya yi, ya za a yi a yi sallah? Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah dole a yi ta akan lokaci. Amma kuma Allah ya ce idan za a yi sallah, idza qumtum ila salati faghsilu, in za a yi sallah sai an wanke. Da me za a wanke? Da ruwa, kuma ba ruwa. Wannan dalili yasa sai Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ayar cewa a yi taimama, wanda kuma yake da janaba a yanzu ma da ba zai samu damar yin alola ba, ai da ba zai samu damar yin wanka ba, shi ma yi taimamar. Idan ya yi taimama, taimamar ta wadatar a madadin wanka. Wanda kuma alola zai yi taimama, taimamar ta wadatar a madadin alola. Sai zama wannan aya ita ce sanadiyar wanke wa mutane damuwar da ta dame su akan batun idan babu ruwa yaya za a yi. Sai aka samu shar'antuwar taimama a musulunci. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce albarkacin kina na Aisha, Allah ya saukar wa muminai ayar da har al'umma ta ƙare ana cin gajiyarta albarkacinki kaɗai, don saboda kar ranki ya ɓaci a wurin manzan Allah. Allah ya yarda da abun. Allah bai ce ya za ku zauna akan wannan matan a tafi, sai Allah ya bar su a ci gaba da nema. Maganar sallah ba matsala, ni a yi taimama za a iya yi, ku ci gaba da hidimar ku. Ashe Allah maɗaukakin sarki ya yi hukuncinsa na cewa a tsare su kawai a wurin. Ashe wannan abun wuya ba ɓata yi ba. Sai da aka gama aka fiddare ba za a samu ba, aka zo aka ce sai ki haƙura, kin gani ba a samu ba, mun yi iya ƙoƙarin mu. Tace shikenan. Ana miƙewa raƙuminta ya tashi, sai ga ashe shi ya danne abun. Bayan an gama sai aka samu. Annabi sallallahu alaihi da har ya fara mata faɗa, ya ce kin zo kin riƙe mutane. Ta ce to ya Rasulullahi, ni dai sai an samu wannan abun, dai gaskiya sai an samu. Shike ne ce a ji a nemo. To ƙarshe sai zama aka samu. Malamai sun ciro abubuwa da yawa, fa'idoji da yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko dai falalan na Aisha a wurin Allah, da Allah ya sa aka bari aka jinkirta. Annabinsa sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah ba, sahabbai ba su yi sallah ba akan abun wuyanta, kuma Allah bai yi faɗa ya ce kar a jira ta ba. Wannan tana da matsayi a wurin Allah, wallahi wallahi tana da daraja a wurin Allah, da Allah har a kanta ya bar wannan abun ya kai ga haka. Kuma saboda duk rigimar akan maganar ruwa ne, sai Allah ce to albarkacin abun ga ma wani hukunci ya zo, sai Allah ya saukar da wannan. Kana tsammani akwai wanda zai yi taimama na Aisha ba ta samu wani abu ba? Allah ya ƙara yarda gare ta. Sannan yana daga cikin abin da za mu gane a cikin wannan kissa ko wannan hadisi shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Ai wannan a fili abu mai sauƙi kenan. Yanzu Annabi ya san gaibu a wannan wahalar. Sai da aka tashi kawai sai gashi la ashe ma yana nan. Annabi ya ce ina cikin gani akan ma to oho dai an dai je an nema ba a samu ba. Ga gaibun gabansa bai gane ba, sai kai tsammani gaibun yau kuma manzan Allah zai sani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Haka ba wanda ya san gaibu sai Allah. Duk abin da kaje Annabi sallama ya faɗa na gaibu, to dama ba gaibun ba ne, domin Allah ya riga ya sanar da shi. Duk abin da Allah ya riga ya gaya masa kuma shikenan. Amma duk abin da Allah bai gaya masa ba yana nan akan ilimin Allah ne kadai, gaibu ne. Ina fata an fahimta. To wannan babi zai mana bayani akan at-tayammum. At-tayammum a larabci al-qasd ma'anansa, amma a istilahi na malaman fiqihu shine mutum ya yi amfani da ƙasa mai tsarki ko kuma duk abin da yake madadin ƙasa wanda yake shine inda mutane ke takawa a madadin ƙasa a wurin. Haka Allah ya halicci wurin yake, ba wai ɗan adam ne ya kawo shi ba. To wannan wurin ma sa'ida ala wajhil ardu, abin da yake shine yake surface ɗin ƙasa, sawa'un ƙasa ne wurin, yashi ne, taɓo ne, duwatsu ne, in dai haka wurin yake, to wannan shine mene, shine ma'anar wato fatayammamu sa'idan. To a wurin ne ake yin taimama, shine a zo a buga hannu, a shafi hannun, a shafi fuska tare da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah don a yi ibada. Shikenan shine ma'anar taimama. Sannan kuma taimama ana yin ta saboda alhadathul asghar kamar alola, ana yin ta kuma madadin alhadathul akbar kamar me, kamar wankan janaba. Amma ba a yin ta a madadin wato tsarki irin na wanda ake gogewa da tsarki na fitsari ko bayan gida, sai dai a yi a madadin alola. Amma mutum zai yi tsarki wannan shi dole ya je ya yi daban, sai ya amfani da hoge ko ya amfani da tsumma ko wani abu idan ba ruwa. Amma ba zai ce bayan ya yi fitsari a haka kawai taimaman ta wadatar ba, sai ya je ya yi tsarki. Tsarki kuma ana iya yi da kowane abu cikin abin da muka karantar a baya. An fahimta? Sannan kuma dukkan malamai na musulunci sun yi ijma'i akan hukuncinsa, kuma babban dalilinsa shine wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan ba ku samu ruwa ba sai ku Yi taimama da ƙasa wanda yake mai tsarki. To wannan shine abin da lokaci zai bamu dama mu faɗa. Idan Allah ya mu darasi na gaba, sai mu sake maimaita karatu wani hadisi na Jabir da kuma hadisan da za su zo a gabansa. Abin da muka yi daidai, Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.